Ƙungiyar da ke wayar da kai akan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta jihar Kano, WADA, ta shirya taron bada horo ga sabbin mambobinta da suka yi rijista da ƙungiyar a unguwannin Tudun Wada, Gama, Gwagwarwa da kuma Dakata da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke nan jihar Kano. Da yake jawabi, Dagacin Tudun Wada, Alhaji Ibrahim Aliyu, ya tabbatar da ci gaba da bayar da gudunmawarsa wajen samun nasara magance matsalar shaye-shaye a yankin da ma jihar Kano baki ɗaya.
Dole ne mu sa ido, 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne, kullum abin da muke kallo mu shekarunmu tafiya suke, kuma yaran nan su suke tasowa. In ba mu samu mun jajirce akan waɗannan yara namu ba, nan gaba sai a rasa shugabannin ma da za su zo su tsaya su wa mutane jawabi. Kuma ina godiya ga Allah, ina gode muku da irin sadaukar da rayuwarku da kuka yi don taimaka mana. Da an ce kowa ya yaƙi sarki ya taya. Duk abin da za mu yi kun ɗauke mana. Wani lokacin idonmu biyu, kunnenmu biyu, ƙafafunmu biyu, ba ma ganin komai. Ku ne kuke gani mana, ku zo ku sanar da mu, mu kuma sanar da sama. To ina godiya ga Allah subhanahu, kuma ina gode muku ƙwarai da gaske.
Cikin mahalarta taron akwai DPO na yankin Gwagwarwa, CSP Ibrahim Lawan, wanda ya samu wakilcin Sufritanda Ɗan Sani Muhammad Gashuwa, ya jaddada cewa daƙile matsalar shaye-shaye na buƙatar gudunmawar al'umma. Sannan ya shawarci sabbin mambobin da su kasance masu riƙe sirri tare da sanin da wa suke mu'amala a duk inda suke.
Sai an jajirce wajen kwatantawa, sai kuma an tabbatar da ba ko ina za ka je ka yi magana ba, kamar shi mai gabatarwa ke faɗa. In ana neman bayanai, ka ga ba wai za ka je teburin mai shayi kuma ka fara maganganu ba. Abubuwa ne wanda ake buƙatar akwai su, saboda ko yanzu tun da yanzu ka shiga wannan abu, yanzu a unguwarku ko kuma duk inda aka san ka, abokai musamman masu harkan wannan shaye-shayen ko ta'ammali da shi ko kasuwancinsa, yanzu ka zama enemy su. Ka sani, ka kwana da sanin haka. So dole ne sai ka jajirce, ka kuma kamar yadda aka maka bayani, kowane aiki akwai ka'idarsa. Ka yi ƙoƙari ka gaya za ka ga cewa ka kiyaye, baka karya dokokin ba. Da wannan sai ka ga Allah ya taimaka an sami raguwan wannan al'amari sosai, saboda wannan issue ƙwayar nan gaskiya babu babban matsala yanzu kamar ita a wannan yankin. Yanzu ka tsaya based on our record, za ka ga cewa kusan kashi 80 laifukan da ake aikatawa mostly yakan zo Tudun Murtala, ta Garji ba ta gaskiya laifuka ya ba wani abu ne sai dan wannan ƙwayar. Tunda suna da wuraren da hatta matan aure ma suna sai da ƙwaya.
Ke bayyana dalilin da suka sanya aka samar da ƙungiyar da alaƙarta da sauran jami'an tsaro da kuma yadda ya kamata mambobin ƙungiyar ta WADA su yi aiki da sauran hukumomi kamar Hisba. Daraktan mulki Dr. Auwal Abdullahi Sale ya ce shugaban hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, Buba Marwa mai ritaya, ya kafa ta domin bayar da dama ga al'umma akan su taimaka wajen magance matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Sannan ya ja hankalin su kan su kasance masu bin doka yayin gudanar da ayyukan.
Ba hukuma ba ce kamar hukuma ta soja, police, immigration, NDLEA. A'a, mataimaka ne, kuna ƙarƙashin NDLEA, in collaboration da NDLEA. So don haka duk wani nau'in aiki yana da wani ake dosa in an kama shi. Yanzu misali, a anguwa an yi faɗa, an yi sare-sare, ba za ka tafi kai tsaye ka ɗauka kawai NDLEA ba su da alaƙa da wannan. Kana da DPO, shi za ka yi reporting to. Harkar sata, kana DPO, shi za ka yi reporting to. An fahimta ko? Haka civil defense, idan ka kama issue na vandalization, hakkin su ne in ka kira su ka ba su hakkin su ne. Abin da ya shafi barnata kayan gwamnati, cire wannan wayoyi, haƙe kebura na ƙasa da sauransu, ga yana zama ruwan dare ga duniya. So kuna da alaƙa ta nan, wanda kuma shi mai girma immigration ya riga ya faɗa. So ita Hisba, babbar alaƙar ku ita ce duk abin da ya shafi giya. Constitutionally, dokar ƙasa, giya ba haram ba ce. To amma dokar Kano ta haramta shan giya, doka ta 2002 ta sa giya tana cikin haram a Kano. Don haka in ta kama mu je mu hana, mu kwaso, mu kira iyayen gidanmu ko police ko NDLEA, su ne masu organization din.
Da sauransu, sai mu kira su a zo a kwashe a tafi da su, ko mu kama idan abu zai tashi da hankali ba, mu kai a ce gashi a je a gyara masa halinsa. So wannan yana da cikin aikin WADA. A mai girma Buba Marwa, shugaban NDLEA na ƙasa, shi gabatar da ita a Kano a 2021 around August, in ban manta ba.
Daga bisani, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Nasarawa, Zayyan Alhassan, ya ce za a duba yiwuwar faɗaɗa shirin taron ba da horo wajen shigar da ɗaliban da suka yi karatu a makarantun sakandare, domin hakan zai taimaka wajen magance matsalar shaye-shaye a tsakanin matasa.
Inda ya fara kai ta shine ƙasar Badawa. A nan ya fara kai ta, ya miƙa wa mai garin Badawa abin nan lamba ta yabo ta ambassador.
Maryam Said Tudun Wada, Himma Rediyo.
Dalili kuwa, da ya zo Kano sai aka ba shi labarin wata ƙungiya a Badawa, ana kiranta Basada, sannan ta juya ta zama Naskoda. Sai ce, "Ah, to ai ne kamata mu je mu kaddamar da WADA din." So shi ne zai sa je kaddamar da WADA. So daga nan kuma aka ɗauki gabarin yaɗa ta, domin ba aiki ba ne na mutum ɗaya. Kamar yadda kullum muke faɗa, shan ƙwaya ya zama rufin kwano kusan gidan kowa da akwai. In babu a gidan akwai a makota, in babu makota akwai ƴan uwa. To kowa sai ya zo an haɗa ƙarfi da ƙarfe. So wannan shine WADA a taƙaice. Sannan tana da structure, akwai structure, akwai area, akwai zonal, akwai unit. So operation unit sun fi gaskiya. Ita kuma state level sun fi sensitization workshop kamar yadda muke a nan ɗin nan. So wannan shine a taƙaice takaicewa akan WADA.
Daga bisani, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Nasarawa, Zayyan Alhassan, ya ce za a duba yiwuwar faɗaɗa shirin taron ba da horo wajen shigar da ɗaliban da suka yi karatu a makarantun sakandare, domin hakan zai taimaka wajen magance matsalar shaye-shaye a tsakanin matasa. Maryam Said Tudun Wada.